Wanda ya sanya alkhairi da albarka a cikin abin da yake yana da alaƙa da kasuwanci, sannan ya yi alkawari da samun riba cikakke ga ɗan kasuwan da yake ya yi gaskiya cikin kasuwancinsa, sannan da kuma nesantar da shi hasara. Allah Maɗaukakin Sarki ya kinsawa wato harsunan mutane ya bogare shi mai kyau tun daga duniya, da kuma zaunar da shi gobe alƙiyama tare da annabawa da siddiƙai da shuhada. Ina shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Shi yake tsinkaye na duk abin da niyoyin mutane suke ɗauke da shi, mai kyau ko mara kyau, wanda Allah babu wani abu da yake ɓoye masa a sama ko ƙasa. Ina shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan babu abin wato ina shaida cewa Annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga wajen Allah kuma bawansa ne, wanda aka aiko shi da haddini wanda yake miƙaƙƙe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya gargaɗi da kashedi da jan kunne wanda duk ya tashi zai nemi arziki ta hanyar kasuwanci, to ya kiyayi algushu da ashaja ko aljasha'u, shine kwaɗayin neman tara dukiya ta kowane irin hali, da kuma at-tatfifi, tauyewa mutane abin da bai kamata a tauye musu ba. Duka wannan manzon Allah kafin ya bar duniya bai bar al'umma kawai ta yadda ta ga dama ba a harkar siye da siyarwa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan annabin da mutanen gidansa da sahabbansa ma'abuta gaskiya da amana da ɗaukaka. Bayan haka, ina muku wasiya ba bayan Allah mu ji tsoron Allah, sannan ya kasance mu'amala ta kasance tsakaninmu da gaskiya. Mun sha yin bayani a munasabobi mabambanta cewa annabawa da ƙur'ani ya faɗi cewa an aiko wa'inda aka ambata guda 25 da wa'inda suka rayu a doron ƙasa har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san su ba, dan Allah bai so ya san su ba. Malamai sun yi bincike gaba ɗaya, dalilin aiko annabawa a doron ƙasa dalili guda biyu ne. Dalili na farko, a matsayin Allah na wanda yake yin halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da halittar, to mutane su bauta mai shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Dalili na biyu, yana da buƙatar mu'amala da bayi za su yi isu-isu a wannan doron ƙasar, kada wani ya cuci wani. Da haka in ya zamanto alaƙa tsakanin kai da Allah babu matsala ta hanyar baka shirka, ka bauta masa shi kaɗai baka haɗa shi da kowa ba, amma ya zamanto mu'amala tsakanin kai da bayin Allah akwai matsala, to har yanzu in ka tafi lahira akwai matsala. Wannan yasa in zaka karanta Ƙur'ani daga bangonsa zuwa bangonsa, zaka ga duk haƙƙin da zaka ci karo da shi bai fita daga ɗayan biyu: ko ka samu wannan haƙƙin na Allah ne, ko ka samu haƙƙin na bayan Allah ne. To shi kuma Allah abin da yake buƙata da kowanne daga cikinmu, ka je masa lahira ku haɗu, ba ka da matsala da shi ta fuskar haƙƙinsa, sannan ba ka da matsala ta fuskar haƙƙin bayan Allah. Idan ka tafi da haƙƙin mutane akwai matsala, in ka tafi da haƙƙin shi akwai matsala, in ka tafi lahira babu haƙƙin shi da haƙƙin mutane shi ma akwai matsala. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana wa auful kaila, ku cika wato sikeli, wala takunu minal muqsirin, kar ku kasance kuna tauye wa mutane. Sannan ya ce wazinu bil qisdasil mustaqim, sannan ku cika ma'auni ciko na adalci. Sai ya ce wala tabkhasu nas ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane abubuwan su. Sannan wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku yi banna a cikin doron ƙasar nan. Lallai harka ta kasuwanci tana daga cikin mafi darajar aiki. Neman dukiya ta hanyar halar yana daga cikin abu wanda yake shine mafi daɗi. Hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa ɗan kasuwa mai gaskiya amintacce, gobe alkiyama za a tayar da shi tare da annabawa da siddiƙai Wannan hadisi al-Imamu Tirmizi ya fitar da shi kuma ya hassana shi. Wajibi ne ga kowane ɗan kasuwa ya kiyaye a cikin kasuwancinsa harkar amana da samu kamala. Wannan ba dan komai saboda irda likabiril muta'al, saboda kai ka yadda da Allah ta hanyar abin da kake nema. Da haka Qur'ani idan ya faɗi ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi, malamai suka ce akwai addarbu iri biyu. Akwai darbu wanda zai fita jihadi ko da'awa don yaɗa addinin Allah a doron ƙasa. Akwai darbu wanda zai fita dan neman arziki a doron ƙasa. Da mutumin da yake neman kuɗi in ya samu arziki, daga cikin manufar shine da'ama wa addinin Allah ya tsayu. Da wanda shi kuma ya tsayu don karantar da addinin Allah, duka matsayinsa ɗaya, don wannan yana buƙatar wannan, wannan yana buƙatar wannan. Da haka ya zamanto mutum ya shuka aminci tsakanin mutanensa ya zama shine asali na samun tsira. Abin da ya shafi algushu da rufa-rufa da ha'inci cikin neman dukiya, ta wannan abu ne da yake nesanta mutum da hanya ta samun babban rabo. Ko da ka rabauta a nan duniya, to ba duniyar ba ce matsala. Fita daga duniyar babu imani da aiki mai kyau, nan ne babban matsala. Sannan wannan yakan tayar a cikin rayukan mutane rashin aminci da rashin natsuwa da rashin ainihin wato samun tabbas. Saboda haka bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta yin ɗawainiya da kai da komowa don neman arziki ta hanyar da ya dace, don mutum ya samu ta hanyar kasuwancinsa arziki da hutu. Don haka Allah ya zargi waɗanda suka yi sa ha'inci ta fuskar neman arziki a cikin Alƙur'ani, kuma ya yi musu alƙawari da ƙyacewa da kuma cewa matsala da masifa tana zuwa. Allah ta'ala ya ce wailul lil mutaffifin, narkon bala'i ya tabbata ga masu awo. Wannan ba masu awo kaɗai ake magana ba, saboda malamai sun faɗa cewa akwai ma'auni hissi, akwai ma'auni ma'anawi. Allah sai ya ce alladhina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Duk mutumin da zai je wajen mu'amala da mutane ya tsaya shi haƙƙinsa sai an ba shi 100%. Amma wa idza kaluhum aw wadanuhum yuksirun, shi kuma in zai mu'amala da mutane ya tauye ya kasa cika musu haƙƙinsu, to akwai matsala. Shi yasa Allah sai ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun. Dala masu irin wannan ɗabi'ar ba sa ganin cewa akwai lokacin da za a tayar da su liyomin azim, akwai wani wuni babba, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su zo su tsaya a gaban Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa mana cewa was-sama'a, saman nan rafa'aha, Allah ya ɗaga ta, wa wada al-mizan, ya kawo ma'auni ya ajiye mana, ya ce mana Allah tatgaw fil mizan, kada mu wuce gona da iri akan wannan ma'aunin da Allah ya ajiye. Sannan ya ce wa qimul wazna bil qisti, sannan ku tsayar da ma'auni na adalci, wala tuksirul mizan, kak ku tawaye wannan ma'aunin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye. Don haka mutane su lura cikin abin da suke zuwa da shi na mu'amalolinsu da abin da suke kai da komowa da sunan neman halal ta fuskar kasuwanci. A fuskar kasuwanci kakka tauye wa mutane ababansu. Akan wannan fa Allah ya aiko Annabi Shu'aibu cewa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, sai ya ce wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit wa ya qaumi awful mikyala wal mizana wala tabkhasu an-nas ashya'ahum wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Shi yasa banda aqida ta maganan abauta ma Allah shi kadai, sai ke saukar sako na biyu cewa kada sashi su cuci sashi ta hanyar mu'amala. Ta yau wannan ɗaya daga cikin matsalar da al'umma take fama da shi. Ka je gidan mai a cuce ka, ka je ina ne a cuce ka, ka je ina a cuce ka, haka abin yake tafiya. Da haka sai ya zamanto ku kiyaye wa mutane dukiyoyinsu. Allah ta'ala ya faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kakku ci dukiyar da ke tsakaninku ta hanyar ɓanna, kakku ci. Wani bawan Allah yana zaune a ƙasar Germany, tun yana yaro matashi ya bar ƙasar su Nijar ya tafi neman kuɗi.
Ranan nan ya kira ni yana mun bayanin irin cin amanar da mutane suka mai, yana kuka. Ya faɗa min irin aikin da yake na wahala, sai ya tara kuɗi, wani yana nan sai turo mai kuɗin da sunan ajiya kuɗin ai kasuwanci, kuɗi masu yawa. Shi wahala ya ya hana idansa bacci, ya hana ƙiƙi hutawa, ya turo wa mutum kuɗi a babin amana, a juya abin da shi ya amfana ya amfana, sai ya bincika. Kuma yana ban labari ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sun mai irin wannan. Shi yasa lokacin da yake bayani, in ya tuna damuwar da ya shiga, sai dai kawai yana mun bayani yana hawaye. Irin wannan matsalolin sun yawaita tsakanin al'umma. Yau an waye gari wani lokaci wanda za ka ɗora a kan dukiya ka ba shi amana ya kula da ita, to illa man rahima rabbu. Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Daga cikin maƙasudin shari'a guda biyar ko shida da Allah ya aiko, farko tsarewa mutane addinin su, dalilin da yasa aka shari'anta jihadi kenan. Na biyu, a tsarewa mutane rayukansu. Nan na uku, a tsarewa mutane dukiyarsu. Shi yasa saboda muhimmancin dukiya, duk da yadda Allah ya ce ya karrama ɗan adam, idan wani ya je lallaɓa ya ɗauki kuɗin wani ba ta hanyar ƙa'ida ba, aka ce a kamo shi a datse hannun saboda a tsare dukiyar mutane, saboda wannan muhimmancin. Da haka Allah ya hana, ya ce kakku ci dukiyoyinku ta hanyar ɓanna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ta hanyar kasuwancin da ka yadda na yadda, sannan za a ci ainihin wato dukiya. Don haka ya zamanto akwai abubuwan da waɗanda suke harkar kasuwanci suke yi a yanzu kuma ba su ɗauki abin a matsayin wani abu ba, wanda kuma suna da haɗari in ka shiga, suna da yawa. Amma na san nan gurin akwai shehun malami, shi Malam Nasibu, kuma guri ne gurin karatu. Abu na farko wanda yake da mugun haɗari ga mutumin da ya shiga harkar kasuwanci da sunan neman halal da haram, ya zamanto ka saba wa kanka rantsuwa da Allah kan ƙarya. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Abu Zarri Gifari yana faɗa cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nau'in mutane guda uku gobe alkiyama Allah ba zai yi magana ta mutuntawa ba tare da su, sannan ba zai kalle su ba kallo na rahama, sannan ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Da ya ji annabi ya maimaita hasso uku, sai ya ce khabu wa khasiru manhum ya Rasulallah, sun taɓe, sun yi hasara, suwaye wa'annan? Annabi da ya tashi lissafa nau'in mutanen nan guda uku, sai ya faɗi na ƙarshen, sai ya ce wal munfiqu sil'atahu, da wanda ke siyar da kayan siyarwarsa, bil halfil kadhibi, da rantsuwa da Allah akan ƙarya. Rantsuwa da Allah akan ƙarya, mutane ba su san munin ta ba. Wallahi gara zina da luwaɗi da rantsuwa da Allah akan ƙarya. Duk masifan nan da kuke gani muna cikin duniya a yanzu, asali fa masifar bala'in da ya ja mana ita ba, rantsuwa wani da Allah akan ƙarya aka amince mai muka shiga bala'in nan, shine dalili. Shedan a yadda Annabi Adamu ya san Allah, ya san girman Allah, bai iya Allah Maɗaukakin sarki cewa laqad ahidna ila adama min qablu, mun yi alƙawari da Annabi Adamu, amma fa nasiya, sai ya manta alƙawarin da muka yi da shi, walam najid lahu azama, ba mu same shi na da ƙarfin himma ba. Me yasa? Saboda sanin da Annabi Adamu ya yi ma Allah da ganin girman Allah, da shedan ya zo bai iya yaudararsa ba, ya sa ya ci bishiya, sai da ya rantse mai da Allah akan ƙarya, wa qasama huma, ya rantse musu da Allah, ya ce inni lakuma laminan nasihin, wallahi nasiha nake muku, shi yasa nace ku ci. To shi Annabi Adamu yadda ya san Allah, ya san girman Allah, yana ganin ba yadda za a yi wani mahaluki ya iya rantsewa da Allah akan ƙarya. Wannan shine dalilin da yasa Annabi Adamu ya yaudari har ya iya cin wannan bishiyar. To daga lokacin da aka rantsewa Annabi Adamu da Allah akan ƙarya ya yadda, daga nan ne fa muka shiga bala'i ba. To yau ku duba ku gani harkar 'yan kasuwa, sai mutum ya zo da shadda a cikin leda, ka zo siya, sai ɗauko ta tana cikin leda, sai ajiye ta a gabanka, sai ce ka ganta nan, sai ce billahi allazi la ilaha illa in za a shekara ba abin da za ta yi. Kai da za ka siya, ai ɗauka za ka in za ka shekara kana sata ba abin da zai faru. Shi kuma yana nufin in dai tana yadda take a cikin ledan nan, to in za a yi shekara ba abin da zai faru.
Kaga kai, wannan yana daga cikin ababen da wasu suke yi. Abu na biyu, tabbatar da abin da ya shafi fajirci da yawa yawansu. Al'imam Ibn Hibban ya buɗe babi zikiru isbatul fujuri, tabbatar da fajirci daga yawan mafi yawancin 'yan kasuwa waɗanda ba sa jin tsoron Allah wajen siye da siyarwarsu. Ya kawo isnadi har zuwa ga Rifa'a cewa sun fita tare da manzon Allah wata rana zuwa Baki, mutane ana siye da siyarwa. Fanada, sai manzon Allah ya kira ya ce musu: ya ma'asharar tujjar, ya ku taron 'yan kasuwa. Fastajabu lahu, sai suka karɓa manzon Allah. Wa rafa'u ilaihim absarahum, kowa ya Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-khayra wal baraka fi at-tijara wa wa'ada bir-ribhi al-wafir lit-tajir as-saduq wa jannabahu al-khasara wa alhama al-alsuna lahu bis-sana' وبوأه يوم القيامة معية النبيين والصديقين والشهداء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المطلع على النيات، الذي لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدين الحنيف والمحضر للتجار من الغش والجشع والتطفيف، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الصدق وعلى آله وصحبه أهل الصدق والأمانة والتشريف. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الحق المبين، وأن نكون في معاملاتنا من الصديقين. قال الله تعالى: وأوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين، وزنوا بالقسطاس المستقيم، ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. أيها المسلمون، إن التجارة من أشرف الأعمال ومن أطيب المكسب إن كانت من حلال. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. أخرجه الترمذي وحسنه. وعلى التاجر أن يراعي فيها الأمانة والكمال إرضاء للكبير المتعال، وأن يزرع الثقة بين أهلها أساس النجاح، والغش والتدليس فيها يجنب الطريق الفلاح، ويبعث في نفوس عدم الإيمان، ويفقد الناس حينئذ الثقة والأمان. عباد الله، لقد شرع الله تعالى السعي للرزق بالأسباب المباح لينال بذلك التاجر السعادة والراحة. وذم الله عز وجل الغش وأهله في القرآن وتوعدهم بالويل والخسران. فقال ربنا عز وجل: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. وقال ربنا عز وجل: والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. تأملوا فيما تأتونه من معاملاتكم، ولا تتساقطوا على الحرام لتنفقوا بضاعتكم، ولا تبخسوا الناس أشياءهم واحفظوا عليهم أموالهم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومما يتعلق بالخطورة بالبيع والشراء وكسب الحلال الحلف الكذب بالله. عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث لا يكلمهم الله يوم القيامة، ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال: فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرارا. قال أبو ذر: خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟ قال: المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكذب. الثاني: إثبات الفجور لأكثرهم. وقد بوب محمد بن حبان بن أحمد بن حبان بن معاذ بن معبد التميمي أبو حاتم البستي الدارمي البستي بابا بعنوان ذكر إثبات الفجور للتجار الذين لا يتقون الله في بيعهم وشرائهم. عن إسماعيل بن عبيد بن رفاعة بن رافع الأنصاري ثم زرقي عن أبيه عن جدي رفاعة أنه خرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى البقيع والناس يتبايعون، فنادى: يا معشر التجار، فاستجابوا له ورفعوا إليهم أبصارهم، وقال: إن التجار يبعثون يوم القيامة فجارا إلا من اتقى الله وبر وصدق. الثالث: الأسواق أبغض البلاد إلى الله. عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. الرابع: الشغل والغفلة عن ذكر الله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. الخامس: نقص الإيمان، وهو دليل على نقص الإيمان والدين والبعد عن الله وعن ثقة المسلمين، وأنه سبب لتسلط الظلمة والكفرة على الأموال والأعراض والديار. قال الهيتمي: ولهذه القبائح التي ارتكبها التجار والمتسببون وأرباب الحرف والبضائع سلط الله عليهم الكفار فأسروهم واستبعدوهم وأذاقوهم العذاب والحون ألوانها. السادس: البعد عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم، من غشنا فليس منا. السابع: محق البركة في المال. عن حكيم بن حزام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أبيعان بالخيار ما لم يتفرقا، أو قال حتى يتفرقا، فإن صدقا وبيعا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا مهقت بركة بيعهما. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: إن روح القدس نفس في روحي أن نفسا لن تموت حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها، فأجملوا في الطلب، ولا يحملن أحدكم استبطاء الرزق أن يطلبه بمعصية الله، فإن الله لا ينال ما عنده إلا بالطاعة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.